القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna matuƙar farin ciki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu dama a cikin wannan fili da kuma darussa da ake yi domin jawo hankalin kanmu da kanmu da kuma 'yan uwanmu musulmai zuwa ga abin da zai zamanto alkhairi gare mu na koyarwan Alƙur'ani mai girma da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da ma abin da ya shafi addinin musulunci baki ɗaya gwargwadon abin da Allah ya ba da iko. Muna godiya ga Allah tare da dogaro gare shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu bisa gaskiya da son gaskiya da kuma faɗin gaskiya da aiki da ita. Abin da muke yi na daidai Allah ya tabbatar da mu a kansa. Abin da muke yi na kurakurai Allah ya ganar da mu, ya azurta mu ƙaurace masa da gyarawa. Sannan wannan fili mai albarka, filin alaƙar musulmi da Alƙur'ani a cikin wannan gidan TV mai albarka wato Sunna TV, wadda a kullum aka tsaya dare da rana domin yaɗa a saƙonni na addinin musulunci daga ɓangarorin maluma daban-daban waɗanda suka tsaya dare da rana suke ƙoƙari, sannan da kuma waɗanda suke al'umman musulmai waɗanda suke bayin Allah, waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓa da kuma yi musu baiwa da ɗaukan ɗawainiyar wannan aiki dare da rana don yaɗa shi, tun daga waɗanda suka assasa wannan gidan TV da waɗanda suke kashe dukiyoyinsu da wanda suke kashe lokutansu da waɗanda suke iya ƙoƙarinsu wajen su ga cewa abubuwa ɗin sun wakana bayan taufiƙi daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mu ƙananan almajirai ma da Allah ya ƙaddara muna ɗan bi muna gani. To muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa, ya sa mu cikin aljanna ta Firdaus tare da iyayenmu baki ɗaya da zuriya da iyalai. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora darasi ne bisa darasin da muka saba ko kuma darasin da muka fara yi a baya, wanda yake magana akan alwasatiyya, wato mataki na tsaka-tsaki wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci al'umma ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma sifanta su da ita a lokacin da yake bayani a kansu kai tsaye: kuntum khaira ummatin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sifanta wannan al'umma din da wannan sifa ta wasatiyya saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, ya tabbatar da cewa lallai mu mutane ne waɗanda suke aka aiko mana manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan sauko da littafi Alƙur'ani. A baya an yi bayani kaɗan game da Alƙur'ani mai girma, sannan mun yi bayani kaɗan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan an yi bayani kaɗan game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da tazkiya a kansu, ma'ana ya tabbatar da matsayinsu ba matsayi ne na wasa ba.
Da wannan ya sanya wajibi ne akan duk wani mai son alkhairi a rayuwarsa ta duniya da lahira a musulunce ya bi tafarkinsu. Abin da yasa wannan ya zamanto haka shine tunda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su ya kuma tabbatar da matsayinsu, dukanmu mun sani, to bin manhajinsu shine kawai hanyar tsira a rayuwa. Babu wani littafi a duniya da mutum zai ɗaga ya yi tinƙaho da shi, ya kuma yi alfahari da shi, ya kuma tafi yana mai ƙirarin cewa wannan littafin babu kuskure a cikinsa, babu hayaniya a cikinsa, babu komai a cikinsa in ba alkhairi ba. Littafin da in mutum ya jingina da shi ya tsira, littafin da in mutum ya yi riko da shi ya rabauta duniyarsa da lahirarsa, littafin da in al'umma suka riko da shi suka ɗau abun da ya umarni sun samu nasara duniyarsu da lahira, littafin da yake magana yake hani akan wasu abubuwa wadda in al'umma suka hannu daga wannan abun sun samu tsira duniya da lahira. Babu littafi mai irin wannan sifa ɗin in ba Alƙur'ani ba. Don haka ashe riko da Alƙur'ani wannan wajibi ne akan musulmai. Yin hakan shine tabbacin wasatiyya namu. Na biyu, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu sani cewa babu wani mutum a duniya da za ka yi tinƙaho wajen binsa da bin tsarinsa, ka kuma yi alfahari da binsa da bin tsarinsa, ka kuma ji cewa ka taru akan alkhairi saboda ka riƙe koyarwarsa, kuma ka tabbatar cewa ka nisanci sharri saboda koyarwarsa da ka riƙe, kuma koyarwa wacce take tabbatar da adalci, koyarwa wacce take tabbatar da tausayi, koyarwa wacce take tabbatar da girmama na gaba da girmama masu girma da tausayawa wanda suke na ƙasa da jin kansu. Babu wani mutum da yake koyar da wannan wadda in an riƙe koyarwarsa za a yi alfahari irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum a duniya tun daga abuna farkon wannan al'umma din har zuwa ta, babu wani mutum wanda za a iya alfahari da maganarsa ko koyarwarsa in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai in wanda shi kuma din ya yi koyarwan ne irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk lokacin da aka kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kauce wa wasatiyya, wato matsayi mataki na tsakaita. Dukkan alkhairi sun taru cikin bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riko da sunnarsa, kuma wannan abun shine alwasatiyya. Don haka kar ka yi alfahari cewa kana tare da wani ko kana riƙe da wani ko wani shine ko shugabanka ko malaminka ko menenenka. Duk yanda ka kai ga jin son wani, in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, to kana iya fadawa cikin hatsari da wannan son da kake yi. Ko da ko wataƙila za ka iya samun nasara a wasu ɓangarori saboda son sa ɗin da kake yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son sa baya ƙara wa mutum komai sai ɗaukaka da daraja da izza. Sannan ƙinsa baya ƙara wa mutum komai sai taɓewa da ƙasƙanci da faɗawa cikin halaka duniya da lahira. Don haka manzon Allah kaɗai ke da wannan. Babu wani mutum da za a yi tinƙawon cewa je ka ka bi shi kai tsaye ba tare da kokonto ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan babu wasu gungun jama'a da mutum zai bi su ya ji cewa hankalinsa a kwance wajen bin su da yake yi, kuma lalle bin su da yake yi alkhairi ne, sannan ɗaukaka ne, buwaya ne, kuma alkhairi ya ginu a kai, irin gungun sahabbai. Domin su Allah ya yarda da su. Duk wasu mutane babu wasu jama'a da za su yi tinƙawon cewa suna da hujja cewa Allah ya yarda da su. A'a, amma sahabbai ga ayoyi nan ƙarara. To in aka ce alwasatiyya, abun da ake nufi shine bin Allah subhanahu wa ta'ala da tsayawa akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala bisa tsarin waɗannan, wato riko da Alƙur'ani bisa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fassara Alƙur'ani bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ce a yi, tare da bin tsarin sahabbai, sannan bin dukkan tsare-tsaren addinin musulunci a bisa fahimtar magabata waɗanda suka ɗau tsarin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abun da za a faɗa Saɓanin wannan ko za a yi ya wuce wannan, ko aka ga cewa wannan ɗin akwai sassauci aka wuce, to an shiga hatsari. Ko kuma in mutum ya ga cewa nasu akwai ƙauyanci ko kuma tsohon yayi ne, bari a yi sabon yayi, an shiga hatsari. Kuma ba wai ana nufin riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyarwar sahabbai ana nufin cewa wa ya taƙaita da wani zamani ne ban da wani zamani ba. Sannan cewa da Allah ya yi kun wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, ba ana nufin a wani lokaci ban da wani lokaci ba ne. Babu wani lokaci tun daga ran da Allah ya saukar da wannan ayan, tun daga ran da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yawmil qiyamati, babu wani lokaci da ba daidai yake da wannan wasatiyya din ba. Kowace al'umma da kowane mutane wanda suke cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kowace kabila da kowane irin launin fata, abin da ya fi dacewa da su shine runguman musulunci a bisa tsari na wasatiyya, tsayawa matakin matsatsa, wato tsaka-tsaki, la huluwa wala jafa, ba tare da zurfafawa a wuce inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya ba, ba tare da takaitawa a ƙi isowa inda manzon Allah ya ce a iso ba. Kar a zurfafa don tunanin gwarzantaka ne haka, ko kuma don tunanin cewa ba a tsoro, ko don tunanin a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gwarzantaka a duniya gaba ɗaya, ya fi kowa rashin tsoro in dai akan haƙƙin Allah ne a duniya gaba ɗaya, ya fi kowa jajircewa in dai akan haƙƙin Allah ne a duniya baki ɗaya, ya fi kowa kishi akan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma inda ya ce a tsaya, wajibi ne a tsaya a gurin. In an wuce, an yi guluwi, an zurfafa, an wuce inda ya kamata a wuce a tsaya. Hakanan tsayawa don tsoro ko tsayawa a baya don sassauci da lalaci, wannan shi ma ba ƙa'ida ba ce. Kamar yadda zurfafawa manhaji ne na khawarij, kamar yadda tsayawa da gazawa manhaji ne na abuna ba mu'tazila ba, manhaji ne na wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan manhaji na khawarij, wannan bai kamata ba. Wato ma'ana zurfafawa da wuce gona da iri. Sannan laxity, tsayawa a baya a kasa isa, wannan shi kuma samsam bai halatta ba. Don haka wajibi ne mu tsaya a kan tsaka-tsaki, la guluwa wala jafa, ba tare da zurfafawa ba, ba tare da komawa baya ba, ba tare da rashin isa inda ya kamata a isa ba, ba tare da kuma wuce inda ya kamata a tsaya ba. Don haka idan aka ce za a bi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ne a tsaya a nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya. Wannan shine alwasatiyya. Wannan shine abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta wannan al'umma din da shi. Duk lokacin da abu ya taso wanda ya shafi harkar addinin musulunci, to ana buƙatar mutum ya nitsu ya bi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wata al'umma ce ta taso da abun, ko kuma wani mutum ne ya taso da abun, ko kuma wasu jinsin mutane ne, sawa'an musulmai ne ko ba musulmai ba, to ya kamata a duba. Kamar yadda Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ake jingina magana zuwa gare shi cewa duk lokacin da wani abu ya taso ya tinkaro jama'a, Sheikhul Islam, kamar yadda ɗaya daga cikin a'imma na Haramain yake jingina magana gare shi cewa ya tabbatar da cewa duk lokacin da al'amari ya taso ya tinkaro, ko fitina ko wani abu muhimmi wanda ya tinkaro al'umma, to idza aqbalat, duk lokacin da mishkila ta fiskanto ko wani abu ko musiba ko fitina ta fiskanto, ashkalat, inda ta fiskanto to takan rikitar da kowa. In ba an yi nazari an koma manhaji na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manhaji na sahabbai bisa fahimtar magabata ba, in aka yi saurin kutsawa to shikenan kawai sai a shiga wani hatsari. Don haka idza aqbalat ashkalat, duk lokacin da al'amari ta taso ko fitina ko musiba ko wani yanayi, to shikenan ashkalat, zai zo ne kawai a rikice, ba mai iya gane menene. Wa idza adbarat tabayyanat, lokacin da aka gama duk abun da za a gama, sai in abun ya ba da baya ya wuce, tabayyanat, sai ta bayyana Gaskiyan al'amarin. Ba a gane gaskiyan al'amari in ya tinkaro, sai ya gama abun da zai gama a cikin al'umma ya wuce, sai ya rinka gano, oh, ashe kaza ne. Wani yayi nadama, wani yayi dana sani, wani yayi kaza kaza. Saboda me? An kaucewa tsarin manhajin abunan salaf, an kaucewa manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kaucewa tsari na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da zaran an samu wannan matsala din, shi yasa kowane abu idan ya taso, to ma'aunin kawai a gurin al'ummar musulmai shine na farko su tuna cewa su ummatul wasat ne, al-mawsufa bil wasatiyya, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala wadda ya halicce su shi ya sifanta su da wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Don haka farko sai mutane su gane wannan, su ɗau wannan matakin. Sannan na biyu, ma'aunin su shine menene sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa bayanin malamai rabbaniyun, a bisa bayanin malamai rabbaniyun. Idan aka gane wannan bisa manhaji na ulama rabbaniyun waɗanda suke riƙe da tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan kawai shikenan sai mutane su tsira. Hanyar tsira shine bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin tafarkin sahabbansa da ya tarbiyyantar da su saboda matsayinsu da aka faɗi wani abu daga ciki a baya can. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mana wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan dinna, ba dole mu kalli wannan. Sannan da ya aiko mana manzo sallallahu alaihi wasallam, to dole mu duba matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya azurta shi da sahabbai managarta, to dole mu kalli wannan matsayinsu. Sannan Allah ya azurta al'umma da malamai waɗanda suke rabbaniyun, waɗanda suke aiki da ilimi, suke karantar da ilimi na gaske. To sai a auna menene ya kamata. Amma bin son rai a riƙe wani mutum wadda ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ko bin son rai a riƙe wasu jama'a waɗanda waɗannan jama'an ba sahabbai ba ne, to akwai matsala. Shi yasa malamai suka yi ijma'i cewa wanda kawai zaka iya tinkawo kai tsaye ka yabe shi, ka yabe shi kuma ka tsaya bisa yabon kai tsaye kuma ka samu kanka cikin ɗaukaka da kuma baka yi kuskure ba, shine kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani ɗan adam kowane irin abu ya mallaka, ka ce to bari abu nan ka yabe shi, ka yabe shi har ka wuce abu nan, to wani sa'i fa kana iya yin tuntuɓe. Yabonsa kake amma yana da kurakurai waɗanda suke ba za a iya kirgawa ba. Don haka za ka iya ƙarya ba tare da ka sani ba in dai akan wani ne. Amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yabe shi ka kwana lafiya kuma babu mai iya kare, babu mai iya kushe abun da ka faɗa, sai dai ya kushe bisa son rai ko kuma bisa rashin imani irin nasa. Matuƙar yabon da kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam bai wuce gona da iri ko kuma ya saba da tsarin shari'ar Allah ba, ko kuma ya wuce tsarin wato inda Allah ya ajiye shi ba. Wani zai iya yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai ba shi haƙƙin Allah, ana an shiga wani matsala. Amma inda yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko riko da sunnarsa bisa tsarin inda Allah ya tsaye da shi ya kuma yi umarni a girmama shi irin haka, wannan ba ka da nadama ko kaɗan. Hakanan sahabbai bin manhajinsu babu nadama. Amma duk wasu jama'a da suka tare a guri guda za a iya nadama abin wani abu nasu, ko da kuwa an yaba ba a yi nadama ba abin wasu abubuwa. Haka wannan yake nuna mana cewa ashe a duk abin da za mu yi wajibi ne mu yi shi bisa tsari, sannan kuma mu yi shi muna masu tunanin cewa mu al'umma ce wanda take wasatan, wadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su su zamanto tsaka-tsakin al'umma ko masu ɗaukan mataki na tsaka-tsaki ba tare da guluwi ko jafa ba, ba tare da wuce gona da iri ko kuma kasa isowa inda ya kamata a iso ba. A kullum ya kamata mu gane Alƙur'ani mai girma da ya nuna mana cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, shine kuma wanda ya hani akan, shine wanda ya hani akan abuna, ya hani akan Guluwi. Shi Alƙur'ani ɗin nan, kafin ya hana mu guluwi, sai da ya hana al'ummomin da suke kafin mu, kamar yadda kowa ya sani a cikin Alƙur'ani. Haka wannan ya zama mataki, sannan kuma ya zamanto matsaya waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsaida al'umma a kai, wadda ya zama wajibi al'umma ɗin su rungumi wannan matsayi da mataki bisa koyarwan Alƙur'ani da koyarwan Manzo sallallahu alaihi wasallam da riko da sunna da kuma bin tafarkin malamai magabata cikin dukkan abun da za su yi, cikin dukkan abun da za su yi. Kar su bi abun da ba shi ne ba, kuma kar su yi amfani da iya hankalinsu kawai. Idan mutane suka ce za su yi amfani da iya hankalinsu wajen fahimtar nassosin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su fita daga sifa ta wasatiyya. Haka nan idan mutane suka ƙi komawa zuwa ga malamai rabbaniyai, to nan ma za su fita daga harka ta wasatiyya, za su koma wani abu daban. Saboda haka dole ne mu tsaya akan abun da yake shine daidai, mu tsaya akan abun da yake shine kawai manhaji, ba tare da sassauci akan harkar addinin Musulunci ba, bisa abun da Allah Subhanahu wata'ala ya hana a yi sassauci a kansu, sannan ba tare da kuma zurfafawa a wuce inda Allah ya ce a tsaya ba. Wannan yana da muhimmanci musamman a wannan lokaci namu da muke rayuwa, mu gane wannan, mu yi amfani da shi, sannan kuma mu yi bi wannan tafarki, mu kuma riƙe, mu kuma yi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa domin mu samu tsira duniyarmu da lahiranmu. Kar mu zamanto mu ce muna son musulunci, sannan kuma mu buɗe ƙofar da za a zo ana cutar da mu a matsayinmu na musulmai saboda mun kaucewa tsarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta, ko kuma saboda mun kaucewa manhaji na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma manhaji na sahabbansa. Wajibi ne mu rinka tina wannan a koyaushe, mu kuma samu malamai a koyaushe. Kullum mutum ya zamanto ya tashi tarabba ala aidi al'ulama, mutum ya zamanto ya tashi yana mai samun tarbiyya a bisa hannayen manya-manyan maluma masana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masana littafin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda za su kauce wa dukkan son zuciya, su ajiye mutane bisa tsari na gaskiya, wifka bisa dacewar abun da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwan Alƙur'ani mai girma, tare da sifantuwa da sifa ta wasatiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara cikin duk abun da muke yi ko muke aikatawa, ya tabbatar da mu bisa daidai, ya kuma ganar da mu kurakuran mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba da wani maudu'i kuma insha Allah ta'ala. Wannan shine a taƙaice game da wannan. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.